Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, na dai yi kwanta-kwanta, kin tabbatar dai na yi wuf da tsohonki. Hankalinki yanzu ya kwanta ko? Tun da dai na riga na yi wuf da shi yanzu. To ai ba ma shi kaɗai ba ne, su uku ne dama. Maza uku ne kuma duk na yi wuf da su. So nake in zo in taya tsohuwa da tsoho aikace-aikace a cikin gida. Kuma kin ga ai tsohuwa ta kwana biyu, kin gani sai in ta faman mai lili lili danya. Lili lili danya. Tsohuwa ta kwana biyu sai a haƙura a bar mun. Dama ai shi baki shi yake yanka wuya. Lokacin da kika fito kike ta zazzagi na, ai ban ce miki komai ba. Yanzu ma ba wani abu na ce miki ba, kawai dai dama na ce miki zan yi wuf da tsohon wata. Kuma Allah ya bani sa'a na yi wuf da tsohon wata. A samari na ka mutane na, wannan ba matsala ba ne. Aurensa kawai zan yi, ba wai zama zan je in yi ba, ba zan daɗe ba. Ku yi haƙuri, zan dawo kwanan nan. Ba zama zan yi ba. Ba zai fi irin in yi shekara 20 ɗin nan haka ba. Zan dawo, ba matsala, kar ku damu. Zan dawo in muna da rai da lafiya. Ina nan za ku rinƙa ji na, zan rinƙa jin ku, ku kwantar da hankalinku. Tsoho ne kawai na yi wuf da shi. Saboda ina so kawai yarinya ta zume min 'yar wanke-wanke da shara, saboda ni ba za a ɗaukan min 'yar wanke-wanke da shara ba. Ke za ki yi min wanke-wanke da shara, ai kin banu. Ke za ki yi min wanke-wanke da shara, kin bani a hannuna. Ha, tsoho kuma in ta mai lili lili danya. Lili lili danya. Allah kuwa, ai sai yadda na yi da tsoho in gaya miki.